Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta.
Kashi na 25. Na gode madalla da alƙawarin da ka ɗaukan min. Ina maka addu'a cika alƙawarin, sai an jima. Ta juya da sauri ta tafi, yayin da Abdulmajid ta san a tsaye bi ta da kallo har ta ɓace. Ya sulale a hankali ya zauna a sanyaye, ya buga tagumi yana zufa don tashin hankali. Yana jujjuya magana da Zara ta furta masa. Yana kokanta yadda zai iya cika mata wannan alƙawarin a rayuwarsa. Hakika ya ga samu ya ga rashi, ya ga Zara da ya daɗe yana nema ruwa a jallo, amma ya sakaci ta kubuce masa. Abin tambaya a nan shine, ina Abdulmajid zai jogana soyayyar Zara a zuciyarsa bayan soyayyar Sajida ta yi masa katutu a birnin zuciya? To ko soyayyar Zara za ta wanke ta Sajida ta yi kane kane ita kaɗai? Ko kuwa ana iya cakuɗa soyayyar mutum biyu a lokaci ɗaya? Za mu ji nan gaba idan mun nutsa a cikin labarin. Su Zara ba su isa hotel ba sai ƙarfe 12n dare daidai. Hawansa sama ke da wuya suka iske Samira a falo a zaune ita kaɗai, Bakura ya fita baya nan. Dukkaninsu a gajiye suke gijib, ga manyan ledojin da suka ciko da siyayya. Dariya kawai Samira take tuntsirawa, saboda ta yi tayi da su su dinga zama suna hutawa, amma sun ki. Ga dukkan alamu idanuwan yana ta lulluɓe saboda bacci. Samira ta dube su ta ce, "Ku je ku yi wanka ku kwanta, ku tsince shirgin ledojin nan ku kai ciki kafin ya dawo ya same ku. Idan ya gan ku a haka gobe ba zai sake barin ku ku fita ba, musamman idan ya ga tarkacen da kuka siyo, sai ya hana ku kuɗinsa gobe." Zambur kowannensu ya miƙe ya faɗa ɗaki. Daga wanka sai sallah kawai suka yi, suka yi shame-shame suna bacci, ba tare da kowa ya sake leƙowa falo ba. Rufe idon Zara ke da wuya, ta je wayarta da ke gefen gadonta ta ɗau ruri. Ta buɗe ido ta miƙa hannu ta amsa da ƙyar. Muryar Baturiya ce da ke reception ta ce, "Zara, kina da baƙo yana son yin magana da ke." Kama a mafarki take amsa mata, ta ce a miƙa wa baƙon kan waya. Sai ta ji wata murya da ta firgita ta, ta miƙe zaune daram, ta murza ido. Abdulmajid ke magana. Magiyar da yake yi mata yana haɗa ta da girman Allah da darajar manzansa. Shine abin da ya sake ɗaga mata hankali. Abu na farko da ta tuna shine mahaifinta bai shigo ba, kada ya shigo ya iske Abdulmajid a reception. Ta san halin mahaifinta, sai ya tambaye shi shi waye ko waye yake nema. Kuma za a iya faɗa masa da Zara yake waya. Duk da tana tantamar ko mahaifinta ya san Abdulmajid ko bai san shi ba. Ta fara hawayen takaici ta shiga tambayarsa. "Abdulmajid, wa ya nuna maka inda nake? Me yasa ka saba alƙawarin da ka ɗaukar min? Yanzu me kake nema a wajena?" Cikin karkarwar murya yake magana. "Zara, ina son ki. San da Allah ya san ba zan iya ɗaukar miki alƙawarin da ba zan iya cikawa ba. Ni ma fa ba a sa raina nake miki haka ba. Don ko da wasa ban taɓa shiga irin wannan halin ba a rayuwata. Na kasa daurewa. Zara, ki taimake ni ki saurare ni. Zan iya rasa rayuwata idan kika ƙi ni. Na kasa haƙura har sai da na biyo ki a baya na ga inda kika shiga. Abu ɗaya nake so a wajenki shine ki sako ƙasa ki same ni a reception mu yi magana, wacce nake tunanin ita ce ta ƙarshe a tsakaninmu. Zan bi dokar ki in har bata zama zalunci ga rayuwata ba." Zara ta kifa kan waya ta ajiye, yayin da ta yi wuf ta sako daga kan gado, ta fara salati tana kai kawo a cikin ɗakin saboda tashin hankali. Ta ji a ranta ta tsana Abdulmajid, babu abin da take tuna illa yaudara da yi wa Sajida, yanzu kuma ya faɗo kanta. Waya gefen gadon ce ta ɗauki ruri, ta ki amsawa don ta san shi ne. Ta fito baranda ta leƙo ƙasa, a hawa na 18 suke, sai ku ta hango Bakura ya fito daga motar hotel tare da direban hotel ɗin. Da haka ta tabbatar Bakura zai ga Abdulmajid a reception. Ko ba su san juna ba, ta san muddin Bakura ya ga ɗan uwansa Bahaushe sai ya yi masa magana. Haka kuma sai ya tambaye shi inda yake da wajen wanda ya zo. Tabbas idan Abdulmajid ya furta sunanta, Bakura zai tuna Abdulmajid ɗin Sajida, amma kuma wannan karan zai ce masa wajen Zara ya zo. Hakika akwai rigima wacce ba za ta ƙare ba, muddin Abdulmajid da Bakura suka haɗu. Da haka Zara ta fito a guje, daga ita sai 'yan riga da wando tirikwata na bacci, farare masu lallausar auduga. Gashin kanta a tuje babu ribon, haka kafarta babu takalmi. Ta ci sa'a kuwa Samira ta tashi daga falo, ta nufi cikin lifta da gudu, ta danna ground wato can ƙasa. Addu'a Zara take tana ƙarawa kada ta kicibis da abbanta. Lifta ta kai ta ƙasa sannan ta buɗe, sai ga Zara ta fito wiki-wiki tana wurga ido, yayin da idanuwanta suka dira akan Abdulmajid. Kankace kwabo ta warto hannunsa sun shiga wani ɗan ƙaramin store da ke cikin reception ɗin. Ta tura ƙofar ta rufe. Ko sakan 10 ba su yi ba ta jiyo muryar Bakura a reception. Ya shafe minti 12 yana hira da ma'aikatan reception ɗin, sannan ya hau sama. Babu wanda ya yi wani magana tsakanin Zara da Abdulmajid. Kalanta kawai yake yana mamakin abin da ya faru, yayin da ya ji zuciyarsa na bugawa saboda tsananin santa da yake cikuikuye zuciyarsa. Sai yanzu ya kare mata kallo. Hakika bai taɓa haɗuwa da macen da ta dace da shi a matsayin matarsa ba irin Zara. Bata lura da duban da yake yi mata ba, saboda tsaba bugun zuciyar da take yi. Kunnuwanta a ƙasa a reception tana sauraron babanta, har sai da ta je ya haye sama. Ta yi ajiyar zuciya ta juyo ta dubi Abdulmajid, ta lura da kallon da yake mata. Sai yanzu ta lura da shigar da ta yi, da tsananin bakin ciki riƙe masa hannu da ta yi. Ta lura da ɗan ƙaramin sto ɗin da suka shiga, suka rufe suka tsaya dab da dab.
Sai ta ji ta ƙara tsanarsa, ta tsani kanta. Ta harare shi, ta ja dogon tsaki, ta murɗa ƙofa ta buɗe, ta ce, "Ka biyo ni." Ya fito da sauri yana biye da ita har farfajiyar hotel ɗin. Daidai wani lokaci da ko Bakura ya leƙo ba zai gansu ba. Wannan karan magana take cikin hasala da ɓacin rai. Sai da ta kira sunansa sau uku, sannan ta ɗora da cewa, "Na tsane ka, na tsani duk wani mai son ka, na tsani duk mai mu'amala da kai." Abdulmajid ya sulale ya durƙuse akan gwiwoyinsa, sai hawa ya fara sharatowa daga idanuwansa. Ya fara magana cikin maraicewa murya ya ce, "Hakika zaki zargi ni mayaudari ne, saboda ni saurayin ƙawarki ne Sajida. Amma da zaki samu ƙawarki Sajida ki tambaye ta, za ta faɗa miki. Ni ba ni na ce ina son ta ba. Tun farko ita ce ta aiko tana sona. Da ƙyar abokaina suka lallashe ni na fara kula ta. Daga baya na so ta, amma ta fi so na. Kuma na faɗa mata ba zan aure ta ba. Zara, na yi miki rantsuwa ban taɓa jin wacce nake so a rayuwata ba kamar ki. A waya ban ɗauka soyayya gaske nake miki ba. Sai bayan da muka haɗu a Zuriya supermarket ɗin nan, idan baki manta ba." Zara ta dube shi ta ce, "Wace ce Sajida?" Ya ce, "Wacce na samu lambar ki a wajenta. Ta yi aure a unguwar Ahmadu Bello. Ki je ki tambaye ta, za ta faɗa miki gaskiya. Ba yaudarar ta nai ba. Na faɗa mata gaskiya, ita ta ƙi haƙura da ni." Zara ta taɓe baki ta ce, "To wa ta aura da baka aure ta ba?" Ya nisa ya ce, "Wani babban mutum ne mai arziki, amma bana jin yana da 'ya'ya. Na san dai yana da mace ɗaya. Na san baki je bikin ba saboda ta fasa miki kai a supermarket, amma sai da na mare ta a ranar saboda ban ji daɗin abin da ta yi miki ba." Zara ta yi shiru tana tunani, ta tabbatar Abdulmajid a yanzu bai san wace ce Sajida ba, kuma bai san da wa Sajida take tare ba. Ta tabbatar bai san wace ce Zara ba, a ina gidansu yake. Wannan bayani ya mata daɗi. Ta ƙara tabbatarwa kanta ɗazu da ya biyo su bai ga fuskar Sajida ba, balle ya gane ta. Ta san idan ta bar London babu inda zai sake ganin ta kuma. Abdulmajid da katse mata tunani ya ce, "Zara, son ki jarabawa ce ga Allah. Hakika Allah ne ya kama ni akan abubuwan da na yi wa 'yan matan da suke bi na, suna kuka amma ina ƙin sauraron su. Ki tausaya min, ki min afuwa, ki agaza min." Magana yake yayin da hawa yake zuba, zuciyarsa na bugawa yana fargaba kada Zara ta ce masa a'a. Daga yadda ta ga halin da yake ciki, ta fara yarda da maganarsa cewar ba ƙarya yake ba, da gaske yake yana santa. Yadda take iya jiyo bugun zuciyarsa, ta san zai iya shiga kowane irin hali idan ta ce ba ta yi. Sai ta ji jikinta ya fara sanyi, ba wai sanyin sansa ba, a'a, ta fara tausaya masa. Cikin wata siririyar murya ta ce, "Tashi tsaye." Ya tashi da sauri kamar wani amala da ake ja da igiya. Ta dube shi ta ce, "Abdulmajid, ka faɗa min yadda kake son in yi. Na faɗa maka mahaifina zai iya kashe ni idan ya ji ina soyayya. Kana so ka kashe ni kenan? In ya so sai ka huta?" Ya girgiza kai kamar wani yaro ɗan yayi ya ce, "Ba zan so ki mutu ba Zara, ni kuma in zauna da wa?" Ta ce, "To kada ka sake biyo ni hotel ɗin nan, kuma kada ka sake kiran wayar ɗaki na. Zan baka lambar handset ɗina ka dinga kirana daga can gidanka, ba sai ka zo ba." Ya duka yayi godiya ya ce, "To ina zan dinga ganin ki?" Ta tsuke fuska ta ce, "Ba dole sai ka ganni ba." Ta fara karanto lambar yayin da ya zaro wayarsa ya latsa lambobin. Zai sake mata magana ta dakatar da shi, ta nuna masa hanyar gate ɗin fita. Kamar wani kunkuru haka yake tafiya yana sanda, yana tafiya yana waiwayenta, har ta shige cikin hotel. Ba tare da ta saurari magana da ma'aikatar reception ɗin ke yi mata ba, ta shige lifta ta haye hawa na 18. Nan fa gizo ke saƙa, bata sani ba ko Bakura na falo. Kada fa a ce abbanta ya leƙa ɗakin ta bata nan. Ta daɗe a bakin ƙofa tana addu'o'i kafin ta danna lambobin da ƙofar take buɗewa. Ta murɗa ƙyauren ta leƙo falo, ta iske ba kowa. Cikin sanda ta shiga ta mayar da ƙofar a hankali ta rufe. "Ke, daga ina kike?" Muryar da ta ji a bayanta kenan. Ta jiyo da sauri cikin firgici da gigita. Idan ta kawai zaka kalla ka ga alamar rashin gaskiya. Bata tuna kalmar ƙarya da za ta yi amfani da ita ba wajen kare kanta. Tana juyawa ta ga Sajida ce sanye da kaya irin nata, daman tare suka siya. Hatta buyaya ɗin gashin yayi iri ɗaya da nata, saboda ita ma babu ribon, ƙafa babu takalmi. Kallon kallo suke yayin da kowannensu yake cike da tambayoyi. Wannan kuma daga ina? Ina za ta je? Sajida ta matso inda Zara ta kame ta ce, "Zara, daga ina kike a haka? Ko magagin bacci kike?" Ita ma Zara ta tambaye ta ta ce, "Daga ina kike dai, kuma ina za ki je?" Sajida ta yi murmushi ta ce, "Ni daga ɗaki na nake, har na fara bacci, abbanki ne yi min waya, zan haɗa masa shayi." Zara ta zare ido tana duban Sajida cike da mamaki, tana tambayar zuciyarta, ina mama da zai kira Sajida ɗakinsa? Sai can ta tana ashe fa Sajida matarsa ce ba 'yarsa ba. Sai dai abin tambaya shine ina Sajida ta ajiye soyayya da take yi wa Abdulmajid, har take iya tasowa cikin dare ta kula da Bakura. Sajida ta janyo hannunta ta girgiza ta tace, "Ke Zara, lafiyar ki kuwa? Daga ina kike na ga kin shigo daga waje?" Matsala Zara ita bata iya shirya ƙarya ba, gashi ta rasa abin da za ta ce. Kamar daga sama suka ji muryar Bakura yana magana cikin isa da bunƙasa. "Kai, me haka? Hirar me kuke cikin dare kuma a bakin ƙofa?" Sai ka yoyo a gigice, yayin da numfashin Zara ke ƙoƙarin tafiya ga baki ɗaya don fargaba. Ta san yau Bakura sai ya tsiye ta da tambaya, wacce ba ta da kalmar da za ta iya kare kanta har sai ya kama ta.
Sajida ta yi sharaf ta ce, "Ah, ba fa hira muke ba. Ni na ce ta taso ta zo mu sha shayi. Na jiyo ta tana ta tari, sanyi ya kama ta." Wata harara ya jefa wa Zara mai ɗauke da saƙon bana son raini. Iyayenki na son shan shayi, ke ma ki fito ki ce za ki sha shayi. Sai ta yi samsam tana tuntuɓe ta faɗa ɗaki da sauri ta rufo, yayin da ta ja doguwar ajiyar zuciya tana gode wa Allah. Ta gode wa Sajida da ta fitar da ita. Bakura ya juya ya dubi Sajida ya tsuke fuska ya ce, "Ba na son irin wannan fa. Ya za a ki wani taso Zara a daidai lokacin ki ce ta zo ku sha shayi? Zara sa'a ta ce da zan sha shayi da ita tsakar dare? Ko baki san ƙarfe 1 dare ta wuce ba? Har kayan baccin da zaki samu in ji daɗi shi ma iri ɗaya ne da na Zara. Kin manta ke matar babanta ce? To ki sa a ranki Zara yarki ce ba ƙawarki ba. Ba na son hirar da kuke yi ta faɗaɗa saboda gudun su batar baki wata rana." Sajida ta durƙusa gwiwoyinta biya a ƙasa. Cikin nadama ta shagwaba ta ce, "Sweetheart, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Murmushi ya saka mata ya ce, "Tashi ki je ki zubo min shayin, na haƙura." Ta tashi tana murmushi ta shiga kicin, yayin da ya koma cikin ɗakinsa yana jiranta.
Haka Abdulmajid ya dinga damun Zahara da waya. Duk bayan awanni sai ya kira ta. Ta ja masa kunne akan ya rage kiranta a koda yaushe. Ta yi masa izinin ya dinga mata waya sau biyu a rana, safe da dare. Bayan gaisuwa ba ta sauraron jawabinsa, sai ta katse wayar. Saboda takaicin da yake dasa mata a zuci. Ya ishe ta, ya addabi rayuwarta. Tana kula shi saboda gudun kada ya tona mata asiri idan ya bayyana kansa. Magiya yake yi mata a koda yaushe ta zaɓi inda za su haɗu, saboda ta hana shi zuwa hotel ɗinsu. Ta ƙi amincewa su haɗu don ba ta son ganin sa. Saƙonni ya koma turo mata ta waya, ba ji ba gani. Roƙarta yake yi akan ta amince su haɗu. Wannan karan ma ta tura masa saƙon gargaɗi kada ya sake turo mata text message. Biyayya yake mata kamar ita ce ta haife shi, yana gudun ya kuskure dokarta. Addu'a yake ba dare ba rana Allah ya bashi Zara. Mace ta farko da ta tafi da ruhinsa, ya ji yana matuƙar santa a rayuwarsa. Dan al'amarin Abdulmajid na ba Zara haushi, har ya so ma fara bata mamaki. Ya zo yana bata tausayi, ta fara fahimtar da gaske ne ba yaudara ba ce. Ta shiga damuwa akan yadda al'amarin nan nasu zai kasance. A cikin sati 2 Zara ta ci ta fara jin Abdulmajid a ranta, ta kasa tantance matsayin da ta ajiye shi. Shin sansa ta fara yi ko tausayinsa take ji? Ko kuwa daɗaɗɗen kalamansa masu taushi da tsantsar kulawa da tsananin biyayya da yake yi mata ne? Oho, ita ma ta kasa tantancewa. Daga baya dai ta tsinci kanta da amincewa za ta zo wata matattarar shan ice cream su haɗu. Da yamma suka fita ita da Sajida da Abubakar zuwa gurin kallo, wato sinima. Za a hasa wani fim ɗin katun daga ƙarfe 4 zuwa 7 na magariba. Bakura ne ya ajiye su, yayin da shi da Samira da sauran yara suka wuce beach don shaƙatawa. Kowa inda yake so za a kai shi. Bakura ya ce idan sun gama su jira shi, zai zo ya ɗauke su, sai su wuce hotel tare. Bayan Zara ta yankan musu tikitin shiga, sun shiga sun zazzauna. Aka ajiye musu lemuka da snacks da gurgura a gabansu, suna ci suna kallon fim. Sannan ga sanyin AC da ke tashi. Fuskokin kowannensu ɗauke da walwala. Yayin da Zara ta takura ta rasa abin da yake mata daɗi. Ta riga ta yi wa Abdulmajid alƙawarin za ta zo, yana can yana jiranta. Nisan wajen da inda take zai iya kai kimanin kilomita 2. Tana zulumin yadda za ta tashi ta shiga mota ta je can, a samu akasi ta daɗe har abban ta ya zo ɗaukar su bata nan. Gashi ta rasa irin ƙaryar da za ta zambaɗa wa Sajida, har ta yadda ta zauna ta je ta dawo ita kaɗai. Sajida ta zunguri Zara ta ce, "Wayarki tana vibration." Zara ta zabura ta zaro wayarta aljihun wandonta ta duba. Lamba Abdulmajid ce, dan bata yi saving number ba, sai dai ta haddace ta. Sajida ko ta zuba mata ido. Ga ta a zaune dab da ita, tana gudun kada ta amsa a gaban Sajida ta jiyo abin da yake faɗa. Tana kallon lamba har ta katse bata amsa ba. Kira yake yi yana sake yi. Zara ta ji hankalinta ya tashi. Ita ba abin ta tashi ba kada Sajida ta zargi wani abu. Sajida ta dubi Zara ta yi murmushi ta ce, "Me yasa ba za ki amsa ba? Kika sani ko abbanki ne suka canja namba?" Kafin Zara ta ce wani abu Sajida ta fusge wayar ta danna. Kalmar hello ta ji wani namiji ya faɗa, sai ta yi sauri ta ɗora Zara a kunne, yayin da Zara tuni ta shiɗe. Magana yake yi mata, amma bata san abin da yake cewa ba. "To na ji," haka kawai ta iya cewa, sai ta yi sauri ta kashe wayar. "Waye?" Sajida ta tambayi Zara. "Cousin ɗina ne ɗan gidan Hajja Farida," in ji Zahara, ba tare da ta san sanda magana ta fito daga bakinta ba. Sajida ta ce, "Allah sarki, shi ma ya zo London kenan? Na ga lambar ta ƙasar nan ce." Zara ta ce, "A nan yake karatu ai." "Allah sarki, yaushe zai zo hotel ɗinmu, ko kuwa mu za mu je makarantar tasu?" Kafin Zara ta ce wani abu wayarta ta ci gaba da girgiza, alama har yanzu Abdulmajid kira yake yi. Ta matsa ta ce, "Gani nan fitowa." Ta juya ta dubi Sajida ta ce, "Anti, ku zauna ina dawowa yanzu, zan je bakin gate, za mu gaisa da shi. Kada ku fito ko an tashi ku jira ni a nan. Ki ce wa Abubakar na shiga toilet dan bana son ya biyo ni. Daga nan ya bi shi yawo har Abba ya dawo." Sajida ta amsa, "Sai kin dawo, ki gaishe shi." Zara ta ce, "Zai ji." Ta miƙe da sauri ta fice ba tare da Abubakar ya kula da fitarta ba. Dan shi a gaban su yake zaune.
Ya samu abokansa suna ta hira, suna kallo ko kiftawa ba sa yi, saboda kada wani abu ya wuce su. Zara na fita titi ta tare doguwar motar bus ta shiga ta zauna. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fuskanci a tsorace take, fargaba ke damunta, ta rasa abin da yake mata daɗi. Haka ta shiga tambayar zuciyarta, wai shin a wani dalili take ƙoƙarin jefa kanta a cikin matsala don kawai ta faranta wa Abdulmajid? Sai ta ji ta tsani kanta, amma ta fi tsanar Abdulmajid. Kamar ta sauka ta fasa zuwa wajen nasa, sannan kuma ta kira shi a waya ta ja masa kunni akan ya rabu da ita. Sai ta ga ai gara ta karasa ta ja masa kunnen akan ya rabu da ita. Saukar ta ke wuya daga motar inda za su haɗu, ta kira wayar shi, ya faɗa mata daidai inda yake a zaune yana jiranta, ta ƙarasa inda yake. Tunda ya hango ta ya fara murmushi yana murna, ta ƙaraso cikin rumfar da yake zaune ta janyo kujera ɗaya, ta zauna tana fuskantar sa, amma fa fuskar ta babu walwala. Sai rawar jiki yake yi yana mata sannu da zuwa, yana tambayar ta abin da take buƙata don a siyo mata. Ta girgiza kai alamar ba ta son komai. Duk da haka bai bari ba ya tafi da sauri cikin shagon, sai gashi ɗauke da faranti a shaƙe da kofunan lemuka iri-iri da ice cream kala-kala. Ya zo ya ɗora akan tebur ya janyo kujera ya zauna, yana lallashinta akan ta daure ta sha ko kaɗan ne. Ta dube shi ta taɓe baki ta ce, "In dai dan ka siyo min wannan ne ka ɓata kuɗinka, dan ba zan sha ba. Na faɗa maka ai, gani me kake nema na?" Ya ce ido kamar mai shirin kuka ya ce, "Zara, ban yi mamaki ba dan kin tambaye ni me yasa nake neman ki, saboda har yanzu baki yarda ina son ki ba ne. Baki taɓa yarda da halin da nake ciki na damuwa saboda tunanin ki ba." Zara ta ɗaga hannu ta dakatar da shi ta ce, "Ya isa haka. Abdulmajid, ka ƙyale ni, ba zan iya soyayya ba. Ka takura wa rayuwata, ba ni da sukuni a cikin 'yan gidanmu. Ka bar ni haka in dai ba zuwa kai dan ka tayar min da hankali ba." Kafin ta gama rufe bakinta sai gani ta yana hawaye. Duban ta yake yi kawai zuciyarsa na bugawa saboda tsananin damuwa. Ta ji hankalinta ya tashi, ta kasa karasa magana da take yi. Ya salalo daga kan kujera ya durƙusa gwiwoyinsa biya a ƙasa, yana magana cikin wata marainiyar murya mai ban tausayi. Ya ce da ita, "Zara, ina son ki, ki yadda ina son ki, so na gaskiya. Ni ba Abdulmajid ɗin da kika sani a da ba ne, ba yaudarar ki nake ba. Haɗuwa ta da ke musamman a London ɗin nan na sake sanin meye rayuwa. Ban taɓa neman wani abu na rasa ba a rayuwata, sai ke, da haka na fara nadama. Na ƙara imani, na fara sanin ciwon kaina. Na kasa baccin kirki saboda fargaba. Karatu na zo yi, zan yi masters. Ni da mahaifina muka zo don har ya gama min registration, amma na yanke hukunci tunda na haɗu da ke ba zan iya karatun ba. Saboda tsananin tunanin ki zan dawo Najeriya, ko da a ce ba za ki saurare ni ba, ko da a ce ba zan sake ganin ki ba. Zara, ki sa a ranki ni mai son ki ne, kuma bana jin zuciyata za ta iya jure rabuwa da ke. Ba wai zan rabu da ke ba ne, dole zan bar ki saboda in faranta miki, amma ni zan iya rasa rayuwata. Ki zama mai min addu'a ko bayan raina, saboda a sanadiyar rashin ki zan iya rasa raina. Da a ce na san haka ake jin zafin soyayya da ban wulaƙanta 'yan matana na baya ba da suke kuka a sanadiyar sona. Da na san haka ake ji da na rangwanta musu wulakancin da na yi musu. Da na tausaya musu kamar yadda kika tausaya min kike kula ni. Da a ce kin ki kula ni kwata-kwata ban san halin da zan shiga ba. Na gode da kulawar da kika yi min. Na gode da lokutan ki da kika bata a kaina. Ina son duk wani abu da kike so, haka zan guji duk wani abu da kike ki. Kafin ya rufe baki Zara ta miƙe da sauri ta tafi, da alama kuka take yi ita ma. Ya juya ya kifa kai akan kujera yana ta kuka kamar ransa zai fita. Ta shiga mota ta isa sinima inda ta ba su Sajida. Ba ta yi minti 10 da shiga ba aka tashi, suka ɗungumo suka fito bakin titi. Daidai lokacin su Bakura suka ƙaraso inda suke, suka ɗuri a cikin mota suka tafi.
Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.